Hajiya, wannan shawarma da wannan pizza, ɓannar da suka jawo bayan ƙasa, Allah kaɗai san iyakarta. Shi da ke ga maki ai. A maganar side effect ɗin shi na rayuwa, ana ga maki maganar shi ta lahira ne wannan yanzu. Yanzu wannan shawarma da wannan pizza da wannan mai yake da suna, duk wani abin da ake na morewa da 'yan mata suke zuwa suke ba da kansu ga samari saboda wannan abin. Idan kin tsinci kanki a kabari, wallahi ba ki tuna komai a cikin wannan abubuwan ba. Tsara a kiyama ki bashi. Ina fatan fahimta. Kake damu da surutun kawaye, kake ba damu da college ɗinki, sai ke kenan kina zama a ƙauye kullum, ke kenan yawo da hijabi. In zo gashi nan ni kin ga account ɗina ma yanzu, kin ga abin da wani ya turo ma 100,000, 10K k suke cewa ko yawa, 100K. Yau gashi kin ga abin nan, kin zauna kina tona abin nan, wa ya san ma me ake ke polytechnic FCS da suke wannan zaman ɗakuna ɗin nan cakuɗe da arna da marasa tarbiyya. Me yasa masu kuɗi ba su gina hostels su mai da shi da sauƙi ba a kusa da makarantun, ya sa dokoki? Ina fatan fahimta. To, ke ce yanzu kina ma'aikata, an haɗa baki da ke an sace kuɗin ƙasa, duk da mata ba suka sata ba. Ka san duk barayin ƙasar nan da ake kama mu galiban maza ne, in ba da Ngozi ba, ai Ali San Maduke su ne maza suka fi sata ko mata masu na an taɓawa ko bayan Allah. Ni ma ina kaina wa'azin tuna, wallahi za ta rige maki wani burace burace, za kuma ta sa ki ji tsoron Allah, ki abin da ke wajibi a kanki. Allah ka sa mu dace. Hadisi na gaba, wan Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, daga Ubay dan Ka'ab, Allah ƙara masa yadda. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza zahaba thuluth layli, annabi ya kasance da ɗaya bisa ukun dare ya tafi, kama sai miƙe, faƙala sai ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullah, ku ambaci Allah, ku tuna Allah. Tana biye da na farkon. Kun san aka busa fu mala'ika aka ce hura, komai zai ɗauke, har mala'iku duk kowa zai mutu. To sanda Allah ga dama tashin duniya kuma zai tashi, mala'ika ce to ƙara busa, in ya busa kuma kowa sai tashi, har dabbobi, har tsuntsaye da tsuntsaye, duk kowa zai tashi. To shine annabi ya ce to lokaci fa ya kusa, ja'atil maut bima fihi, mutuwa kuma ta zo da abin da yake ɗauke da shi na zafin mutuwa din da kuma irin abin da ke biyo bayan mutuwa na hukunci. Ja'atil maut bima fihi, annabi sai mai ta wannan kalma din. Qultu, sai na ce, ya Rasulullah, manzon Allah, inni qala, sai ce ma shita, ya ce abin da zaka sa shine abin da ga dama, in ka zo wannan sallah ta kaso, wa in zita zitta fa huwa khairul laka, idan ka ƙara to ƙarin zai muka alkhairi. Qultu, ya ce fa thuluthaini, bi bisa uku. Qala, ya ce ma shita, abin da ka so, in zitta fa huwa khairul laka, idan ƙara zai maka. Qala, ya ce idan tukfa hammuka, hammaka ko kuma hammuka, in ko kai haka din to za a maka maganin damuwarka, wa yughfaru laka dhanbuka, a gafata ma zunubanka. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasan. Tirmizi to hadisi ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Na'am, wannan hadisi a farkon sa yana ɗauke da sako guda biyu na wa'azin cewa mutuwa ta kusa, kiyama kuma ta kusa. Wannan shine ja'atul rajifa tatba'u harradifa, ja'atul mautu ma fihi. To hadisin na gaba wanda ke ƙarshen shi, wanda ke neman sharhi, shine magana cewa wannan da ya ce zo Allah zan sanya maka sallah salati, ina maka salati da yawa, to zan yi sanya maka sallah ta ta zama salatinka. Sai ya ce zan sa maka 1/4. Annabi ce ka ƙara, zai fi maka alkhairi. Biyu bisa in zan sa maka rabi, ya ce ƙara, zai fi maka alkhairi. Yace zan sanya maka a 2/3. Annabi ce ƙara, zai maka alkhairi. Yace to zan yi gaba ɗaya salatin ka zai zama shine sallatawa. Annabi ya ce in ka haka to Allah zai maka maganin bakin ciki da damuwarka da kuma ya gafarta maka zunubanka. To yanzu wannan hadisi na nufin kiran mutum ya zo ya sallah ya ta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim Hamidum Majid. Ita ce kabbarar ruku, ita ce a sujuda ruku, ita ce a sujuda, shine a tahiyya da wannan. Kai ma ka san wannan, da kai wannan sallah ka san kai gwaranci. Amma malamai suka ce shi wannan Ubay yana da wani lokaci wata ibada da yake yi ne na musamman.
Ko zaman zikiri, domin addu'a ma ana ce ta as-salatu. Ina fatan fahimta. To ya halasta mutum ya ta salatin manzon Allah, kace abin da ke bai salatin madin ya ta addu'a, to zai iya sa salatin manzon Allah ya ta salatin manzon Allah din a matsayin Allah ya biya buƙata, kuma Allah zai biya mishi buƙata din. Amma ba ana nufin sallah ita ce gaba ɗaya ta yi salatin da manzon Allah ba. Allah samu dace. Sannan kun ga hadisi ya kantar da mu mene? Yawaita salati gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba wai sai a cikin sallah ba zaka ga manzon Allah salati. Haka kana da lokaci zaka ci ko wanki kike, zaki ci kira gaba kina manzon Allah mene? Salati. Kuma yana ga cin abin da ke warware mene? Damuwa. Ai sa ku ga ma ko addu'a aka ce in zaka yi addu'a, yana ga cin yadda ake addu'a ta shike shine sai ka sa salatin manzon Allah din. Idan kai yabo da jinjina ga Allah, kai kwarzanta Allah, kai yabo, kai yabo, to kafin ka addu'a sai ka fara salatin manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka gama, sannan kai addu'a ka. Idan kuma za ka rufe addu'a ita ma sai ka kwarzanta Allah, kuma sai ka cike da mene? Salatin manzon Allah. To wannan ga cin abin da ke sa Allah shi addu'a mutum. Kai kina cikin addu'a ma kina ta yi, za ki iya ƙara saƙala salatin manzon Allah, kamar da Ibn Taymiyyah faɗa. Kana addu'a kana sai ka ƙara saƙala, kana yi kana salatin manzon Allah. Ibn Taymiyyah ce da wahala mutum ya wannan addu'a Allah bai shi ibadarsa ba, bai shi addu'a shi ba. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To mun ga wannan babi, za mu shiga babi na gaba. Babu istihbabi ziyarati quburi lirrijal. Wannan babun zai bayanin musabancin ziyarar karbari ga mazaje. Wa ma yaquluhu zair, da abin da mai ziyarar zai faɗa in ya je. An so haka kurin ka tashi ka tafi makabarta ziyara. Kun fahimta? Aka ce maza amma banda mata kenan ko? Amma gaskiyar magana shine hadisi ya tabbata cewa mata ma sa iya ziyara, tunda Nana Aisha ta ziyarci kabarin dan uwanta Abdulrahman. Amma abin da aka hana shine ku mai da makabarta wajen ziyara. Kullum ina ai zan je makabarta ziyara, ai zan je makabarta, to sai su mai da abin biki wata ran. Kun fahimta ko? Yawwa, su ka san mata in suka ɗauki abu kan ba su iya ba ne, za a yi ta tenshi ne har sai ya fita. Ba kallo da an yi atamfa mai kyau kwara ɗayan, wata ta siya, wannan ma ta siya, to duk sai a tara ma atamfan nan, kowa ma sai ta yi har sai an gaji. To kuma aka je fanni sai a ɗauki wani salon kuma, in ɗinki ne ma, in wata ce irin wannan, to kowace ma sai ta duk a gari. To Allah rufa asiri. Da haka za su iya ziyara, amma mene? Ba yawaitawa ba. Shi ko namijin zai yawaita din ma babu laifi a kansa. Malai cewa an Buraida radiyallahu anhu qala, daga Buraida Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi, da na hana ku ziyarar kabari, fa zuruha, yanzu kuma na umarce ku je ziyara, ku je ku gani. In kun je kabari me za ku yi? Ba neman addu'an masu na kabarin ba, me za ku yi? Za ku azantu ka gane cewa wata ran kai ne za a kai ka. To kuma sai su makabar na kwancan suna neman addu'a ka kai kuma, domin su tasu ta kare, babu za su iya yi, sai kai masa addu'a Allah gafarta masa, kuma addu'a za ta je gare su. Rawahu Muslim. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ƙara ba da ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kullama kana lailataha min rasulullah, duk sanda kwanan ta yi kewayo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya khuruju min akhiril layl ila al-baqi'a, manzon Allah yana fita ƙarshen dare zuwa baqi'a. Daga gidan, daga ɗakin Nana Aisha zuwa baqi'a ai ba nisa ko? Ina hajiyoyi? Hajiya, kin je baqi'a dai ko? Eh, da ka je Madina ai kin zan baqi'a ko? Ba nisa daga nan, tunda kin da kabarin manzo Allah ne yake, an ba kun je kun ziyara ko? Yauwa, daga nan kabarin manzo Allah zaki ai baya ne da kai ɓangaren, ba nisa sosai. Zai kai daga ina zuwa ina? Zuwa Albani, wancan Albanin, amma ba wannan ba. Kun fahimta? To kaga ai ba nisa. Yau to a cikin dare, amma a lokacin fa kamar da nisan ne, tun da gaba ɗaya ba kamar a wajen gari take makabarta a lokacin. To amma cikin dare a lokacin, amma ya zama gari. To annabi ta ce kullun dare, me yasa to kullun sai a ɗakin Nana Aisha? Wataƙila ta fahimta shi ne.
Tunda mata ba kasafai ka zama da hali guda ɗaya ba. Wata abin da miji zai magana da wannan, wata ba ce wannan ba, dan ba fahimtar su ɗaya ba, ba halin su ɗaya ba. To shine manzo Allah zama duk sanda yake ɗakin Aisha, idan dare zo ƙarshe sai ka tashi sai tafi makabartar Baqi'a. Fa yaqulu, in ya je sai ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina." Amincin Allah tabbata gare ku, ya ku jama'ar da ke wannan gida mu'minai. Wa atakum ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari ya riga ya zo muku. Wa atakum ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari ya riga ya zo muku. Gadan mu'ajjaluna, mu kuma gobe masu a kawo mu ne. Ina fatan fahimta. Wa inna insha Allah bikum lahiquna, insha Allah mu kuma muna nan masu riskakku ne. Allahumma ghafir ahli Baqi al-Gharqad. Annabi sai ce: "Ya Allah, kai gafara ga mutanen wannan makabarta ta Baqi al-Gharqad." Sunanta ne Baqi'a al-Gharqad, sunanta ne. Sai ce: "Allah ka gafarta musu." Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Buraida, daga dai Buraida radiyallahu anhu, Allah kara masa da kale ce: kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir. Annabi ya kasance na kantar da su dan sun tafi zuwa makabarta, an ya qula qailuhum, mai magana cikin su ya faɗa ya ce: "Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wal muslimin." Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya kuma zauna wannan gidaje. Kaji makabarta ma gida ce. Ina fatan fahimta. In kin ji haushin baki da gida, ki bari kina da gida a makabarta, ba mai maki musu koko in ba mai makaranto naka ne za a je a saka ba zai tabbata kama. Yawwa, to assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina, amincin Allah tabbata gare ku ya mutane wannan gida cikin mu'minai, wal muslimin da musulmai. Wa inna insha Allah bikum lahiquna, in Allah da ma masu rizkanku ne. Kaji manzon Allah har da cewa insha Allah ma muna nan zuwa. To ke ma kin je ki ce, in kika ce insha Allah muna nan zuwa, ki sani ba wai wasa ba ne, zaki zo din. Yawwa, sai ce: "As'alullah lana wa lakum al'afiyata." Ina roƙon Allah gare mu da ku, Allah ba mu lafiya. Me lafiya da yake nema? Shine a samu lafiya, ka samu kuɓuta wajen Allah. Faqala ce: "Assalamu alaikum ahlal quburi." Amincin Allah ya tabbata gare ku ya mutanen kabari. Yaghfirullahu lana wa lakum, Allah mana da mu da ku, Allah mana gafara. Kun gani, haka ake zaka addu'a, ka fara roƙa kanka. Zaka ce Allah ka ba, sai ka ce, kaka ce Allah ka ba mutanen wajen nan zama lafiya, ka ce ka sa kanka fa. Ka ce Allah ka bani da mu da ni da ku, Allah ka ba mu zaman lafiya. Da ni da ku Allah ka azurta mu karɓa mu, da ni da ku Allah sa mu cika da kalmar shahada. Ba ka ce to Allah muku albarka, Allah ku zauna lafiya. To kai fa in za ka addu'a ka fara kanka, tunda annabi yana fara da kanshi. Kuma ci abun ko? To amma kai kuma ka sa san kanka, Allah ka bani kaza, Allah ka yi mun kaza. Sauran mutanen kuma fa sai an baki ladan kin masa daka gaba ɗaya dukansu. Ki ɗauka ko da naira 1 za a raba duk kullun ki addu'a wannan, ai kin samu alkhairi. Sannan kuma annabi ya nuna mana cewa ko shine idan kika addu'a kuma tana zuwa wajen mamata din. To amma wanda aka keɓance kuma da shi da addu'a aka kira sunan shi aka yi shi kuma shi daga cikin haihuwa kenan. Wato haihuwa, mun yarda da Allah malam. Haihuwa da ake ta maku kamfen cewa kar ku yi tana kawo tsufa, to ta daɗe bata kawo tsufar ba. ‘Ya'ya biyu sun isa ta kuɗin makaranta, ina wani wane ne ana wani yauƙi. Ina fatan fahimta. Wai da sunan za ku ji, wai da sunan an waye, wai an waye ne nan. Amma ‘ya'ya idan Allah ya baki ka haifa, idan Allah masa albarka duka, riba ce kan riba. Kina kabarin nan duk salloli da ibadu za a yi mene? Za a ringa baki. Idan wance ta sauke, dan Allah da wancan kyan da kika maintaining kike haihuwa kuma tsufar ta zo, ko ba haka ba, da wannan ladan da kan zaka samu ne fi maka. To amma shi bature tun da ba ruwan shi da lahira ba, shi yasa duna, to shi yasa shi bai kallon wancan alherin za a samu. Ko ku ji ƴaƴan da muke haihuwa ko, wato wannan yaran suke cika mana burin. Zaki ci wance, eh, ki kula da wance, in naki ta waje kaza ki kula ita.
Ga kannan ki nan ki kula mun da su, ga kaza da kaza, wani ka kula ka shi. Ashe wasu extension ne na rayuwar su yaya. Kun gane kuwa? Extension ne na rayuwa. Amma an zuga mu. Sannan tsakaninku da Allah ya ake kawo talauci ko Allah ke kawowa? Ina tambaye ku, wa ke bada talauci? Wa ke kawo arziki? To me yasa aka nuna muku cewa ƴaƴa za su ga muku talauci? Ta ce ai kuɗin school, wani sai ce maka wai duniya ta canza. Ba abin da ya canza, haka take. Wallahi ko da muka tashi ƴan mun suna cewa abubuwa sun yi tsada. A lokacin na tashi na ga mahaifina in ya so shanu sai ce ka wannan rayuwa ta yi tsada. Yanzu saniya har 500, ₦500, ƙaton sa ɗari na ballantana sisi ɗin kowa gaba. To duniya tana nan, mu ne muke cancanza abubuwa ɗin. Allah ka samu dace. Da haka sanda kake addu'a ga mutanen kabari, kuna ji, kana kyautata masu ne, kana masa sadaka ne, kuma za a baka lada. Da haka mu kyautata sadakan mu, mu ringa yi addu'a. Duk sanda ke addu'a ki tuna da sauran musulmi. Akwai wanda bai taba aure ba, akwai wanda bai taba aure ba, ta tafi lahira haka nan kuma ba mai mata addu'a, ba za a kai mata sallah ko ibada wani ba. Wata bata haihu ba. To kuma ƴar uwarki ce musulma, to in kika addu'a ne sai a kwarara mata ita ma. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Sannan kun fahimci wani karatu yanzu. Idan ka je ziyara makabarta, ba cewa kake to shehi ne muna da buƙata ba. Shi shehin ne ke da buƙata a wajenka. A wannan makabartar da manzo Allah ke zuwa, sahabbai ne fa a ciki, amma an je annabi addu'a ke musu. Kuma su Aisha da sauran sahabbai sun ji addu'a suke cewa ya gafirullahu lana wa lakum wa nas'alu lana wa lakum al'afiyata. Addu'a suke musu. Kun fahimci abin nan ko? Da haka wanda ke kabari, ko shehi ne ko wali ne, shi ke buƙatar addu'a ka, baka da buƙatar addu'a shi. Idan ko ka nemi buƙata a wajen shi, ka zama mushriki. Sai dai kai addu'a Allah gafarta mishi shi ma, kai ma ka fatan ka cika da imani. Allah ka samu dace. To akwai wata baiwa Allah ta rubuto a cikin ku cewa tana fama da matsala da kunci a gidan aure. To wannan abubuwa suna nan. Abin da muke cewa shi dama duk rayuwa, kin ga idan kuka yi aure, kalma mafi yawa da ake gaya miki shine mene? Haƙuri. Tsakanin da Allah, haƙurin da ni ma da ƙuruciya na ɗauka da sai ce to me ake ba da haƙuri ne? Eh, to kana son mace, tana son ka, ka aure, sai a ce wai sai zaman haƙuri. Sai ka ɗauka dai to ashe su sun bi hanya ne sun gani, kai baka gani ba. To abin da muke ce maki ba, wannan haƙurin da ake faɗa fa shine za a ci gaba da yi, in dai ba taɓa addini ba ne. Ta ce a sa mutum addu'a Allah ya yi mata damuwarta da ke fama da shi da ƙuncin, da kuma a sa sauran 'yan uwa musulmi su ma Allah ya yi musu. To muna addu'a gare ki, Allah ya yi maki ƙuncin da ke ciki, Allah ya daidaita zaman aurenki, ya kawo maki mafita, Allah ya yi maki, Allah kuma ya daidaita tsakaninku da mai gidan naki, da kuma duk ma da matsala ba mu sani ba, Allah ya maki maganin wannan matsaloli din. Sannan duka yan uwa musulmi da ke fama da wannan kunci da damuwa kuma Allah ka yaye mana gaba ɗaya, ka kawo mana madadin su da alkhairai. Wannan malam ya halasta a ziyarci makabarta ranar Idi, misalin kamar in an sauko daga sallah Idi? Ya halasta mana. Wai in an sauko sallar Idi, ranar Idi, ya halasta aje, ya halasta aje. Ba lokaci da aka iyakance aka ce ban da shi a ziyarar kabari a makabarta. Da aka yi halasta lokacin da yake samu dama shine lokacin ki, shine lokacin zuwa makabarta din. Allah ya samu dace. Wa alaikumus salam. Kowanne zaki yi a ciki, ina fata fahimta. Sigogi ne aka samu manzo Allah dina daban-daban. To wanda ga dama ka samu ka shiga. Sannan in ka je kuma za ka shiga da kafa hagu ne ko kafa dama. Yana daga cikin makabartan to zaki cire takalman ki. Ba a shiga tsakanin kabarka da mene? Da takalmi. Allah samu dace. Kaman titin da ke za a wuce da shi. Na ba komai insha Allah. Hanya ce ta ratsa makabarta ka wuce, to wannan babu laifi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به.